Yan uwa masu albarka, kun ji yadda tsarin musulunci yake ai. Abu na gaba, aƙida ta gaba. Wattafaqu, kuma malaman duniya sun yi ittifaki, ya kai ɗan tatsine, sun yi ijima'i, kai ne baka sani ba saboda kana jahili. Musulunci ba ko ina ake rusawa ba, ba ko ina ake saɓani ba, sai inda musulunci ya zo da saɓani tsari gare ai, kai ɗan tatsi ne. Shi sa muka ce tatsinanci jahilci ne, ƙarya ne, yi ma Alƙur'ani ƙarya ne. Duk abin da 'yan tatsi ne ke faɗa suna jinginawa, wanda suka kafa aƙida su ta tatsi ne a kai, wallahi ƙarya ne suka yi ma Alƙur'ani. Jahilci ne. Na Mara Mai Tatsi ne jahili ne, mai wa'azin turmi ne. Yanzu ma bincike ya nuna na Mara Mai Tatsi ne bai ma iya karanta Alƙur'ani. Wai shi mai fasara ne, amma da za ka ce ya ja karatun, bai iya majan karatun saboda tsananin jahilcin shi. Kai, wata ruwaya ma ta zo cewa Mai Tatsi ne bai ma musulunta ba, Kiristoci ne suka turo shi ya ɓata addini, kamar yadda Profesa, wato abin nan ne ya Dawuda ya faɗa. Yawa masu albarka, wattafaqu ala annal mala'ikata haqq. Malaman duniya sun yi ittifaki, sun yi kai ɗaya, kai ɗan tatsi ne, kai ne baka sani ba. Malaman duniya gaba ɗaya sun yi kai ɗaya, sun yi ijima'i cewa mala'iku gaskiya ne. Wanda duk ya ce dan ba ya ganin mala'iku da ido, wai ƙarya ne, ba imani sai da abin da yake gani ko yake taɓawa ko yake iya lasawa ko yake iya sansanawa ko yake iya shafawa ko yake iya jin ƙara ta da kunne, wato hawasu guda biyar. Mulhid bai imani da komi sai su. Ai mulhidi ne shi, kafiri ne shi. Aƙidan mulhidai ce, aƙidan 'yan falsafa ce, aƙidan 'yan filo ce, kai ɗan tatsi ne. Da aka ga aƙidan musulunci, alladhina yu'minuna bil ghaibi. Ba ka zama musulmi sai kana imani da gaibi, abinda baka gani ba, wato kai imani da shi, abinda baka ji ƙara tai ba, kai imani da shi, abinda baka sansa na ƙanshin shi ba ko warin shi, kai imani da shi, abinda baka lasa ba ka ji ɗanɗano, kai imani da shi, abinda baka shafa ba da hannu, kai imani da shi, ɗan tatsi ne. In ba haka ba, yanzu za mu ɗora khitaba da kai ta mulhidai. Idan za mu tattauna da kai, za mu tattauna da kai ne a matsayin kafiri, mulhidi, arni. Haka za mu tambaya ka, duk abin da mutum ba ya gani babu shi, duk abin da ba ka lasa ko ka taɓa ko ka ɗanɗana babu? Eh. Ce to ɗan tatsi ne, mahaukaci kake kwa. Kai mahaukaci ne, baka da hankali. Idan ka ce a'a, sai mu ce to ka gwada mana hankalin naka mu gani, tunda duk abin da ba a gani babu shi. Kai ɗan tatsi ne, ai kai matacce ne, ba ka da rai ai. Idan ka ce a kana da rai, sai mu ce kenan kana imani da abin da baka gani ba kenan. In ba haka ba, gwada mana ran naka mu gani, mu taɓa ko mu lasa ranka, amma kuma ka yarda kana da rai ko ɗan tatsi ne? Eh, ashe kai wato abin nan, wato kai sakare ne, ashe baka san ba kana nan kana ta imani da abubuwan da baka gani ba. Amma sai ɓangaren addini za ka ce sai abin da baka gani kaɗai kake imani. In dai duk abin da ba a gani ba babu shi, to ba ka da rai, domin ranka ba a ganin shi, ba mu iya taɓa shi mu lasa shi. Da za a samu wato abin nan, wani sai kwashi ɗan tatsi ne da mari. Ko a samu wata ‘yar wuƙa ɗan tsaga fata ɗan tatsi ne, sai ya ji ciwo, ya ji zahi. Sai ce ɗan tatsi ne, ka kauji zahi? Ko a samu ɗan ƙyanƙyashen wuta, sai ɗan ɗosana ma ɗan tatsi ne. Da ɗan tatsi ne ya ji zahi, ya ji ciwo, sai ce mashi, aika akwai daɗi ko? Da ya ce a'a, ce akwai zahi? Ya ce akwai zahi, akwai ciwo. Ce ƙarya kake ɗan tatsi ne.
Gwada mana ciwon mu gani, mu lasa shi, mu taɓa ciwo, don ba ka, domin sai abin da ake gani ake imani da shi. Wa annal mala'ikata haqq, ba in ka ga dama ba ne kawai, mala'iku gaskiya ne, akwai su. Ba ka musulunci da babu imani da mala'iku a ciki. Idan baka yarda ba akwai mala'iku, ɗan tatsi ne, ka tahiyarka, kar ka ce sai ka ɓata mu addini. Mu addinin mu ƙa'idar shi akwai imani da mala'iku a ciki. Kai hasali ma mala'ikun su ne ma manzannin Allah zuwa Annabi Muhammad, su suka ma kawo Alƙur'anin, dole sai ma ka imani da haka, ɗan tatsi ne. Idan baka yarda ba babu mala'iku a cikin musulunci, sai ka tahiyarka. Amma dan Allah ka tahiyarka, ka bar mu addinin mu wanda shi a cikin shi akwai imani da mala'iku. Ka ɗan tatsi ne, dan Allah tahiyarka, dan Allah. Ba dole ne sai ka yi musulunci ba. In ba ka iya addinin da ake yin imani da abin da ba a gani kamar mala'iku, to kuma kar ka ce sai ka ɓata mu addini. Dan Allah tahiyarka. Ko ka musulunta ka taho mai addini tare da kai wanda a cikin shi akwai imani da mala'iku. Wato wannan kenan. Da haka ijma'i ne na imani da mala'iku, ba taɓa saɓani ba cikin musulunci. Ba ka da izinin kawo saɓani sai inda ke da kwai shi. Wa anna Jibril wa Mika'il malakani rasulani lillahi azza wa jalla muqarrabani azimani inda Allah ta'ala. Ga ma wata magana. Malaman duniya sun yi kai ɗaya babu saɓani cewa akwai ma wasu manyan mala'iku na daban na musamman. Mala'ika Jibrilu da Mika'il mala'ikai ne guda biyu, manzanni ne na Allah Madaukakin Sarki, kuma makusanta ne ga Allah masu girma, suna da girma su mala'ikun nan guda biyu wajen Allah, kuma lalle mala'iku kulluhum muminuna, kuma babu kafiri a cikin mala'iku. Dukkanin mala'iku ittifaƙi ne gaba ɗayansu muminai ne. To kaji. To sai wani abu na gaba ma, wa annal jinna haqq. Ijma'in malaman duniya ne lalle aljannu gaskiya ne. Ko ka yi musuluncin da a cikin shi akwai imani da cewa aljannu gaskiya ne. Wato, har ma Alƙur'ani ya ce Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya musu wa'azi. Yastami'una alqur'ana. Duka wannan dole ka yi imani da shi. Wa annal jinna haqqun. Kai a taƙaice, malaman duniya sun yi kai ɗaya cewa aljannu gaskiya ne. Ko ka yi musulunci da aljannu gaskiya ne, ko ka tahiyar ka, ɗan tatsi ne. Addinin musulunci dole akwai imani, ba a yin musuluncin da babu imani a cikin shi da aljannu. Da haka aljannun ma iri-iri ne. Akwai musulmi a cikin aljannun, akwai kafirawa a cikin aljannun, akwai wato kunna tara'iqa qidada, akwai shaiɗannu minal jinni wal insi. Ya kai ɗan tatsi ne, dole ka yarda haka abin yake. Idan baka yarda ba kuma kar ka ɓata mu, kar ka ce sai ka ɓata in ba ka yi, da Allah tahiyarka. Amma ijma'in malamai ne ba a taɓawa, ba a ƙaryata, wanda ya ƙaryata kafiri yake, ba a saɓa, wanda ya saɓa kafiri yake. Da cewa iman da aljannu gaskiya ne, kaji ɗan tatsi ne, na'am. Wa anna Iblisa asin lillahi kafirun mudh aba sujuda li Adam wastakhaffa bihi alayhi salam. Malaman duniya sun ittifaqi cewa Iblis, shaiɗan, kai ɗan tatsi ne, kaga shaiɗan fa kafiri ne ijma'an. Sun ittifaqi shaiɗan asin mai saɓon Allah ne, kafirin kafiri ne, tun lokacin da ya ƙi yin sujada ga Annabi Adam yake kafiri. Allah ne ce wa kana minal kafirina. Na'am. Wato wastakhaffa bihi alayhi salam. Wato ya ƙi mutuntawa, ya so ya nemi ƙasƙanta Annabi Adam alayhi salatu wassalam. Duka wannan ittifaqi ne. Kaga shaiɗan, kaga kafiri ne ko? Na'am.
Idan ka ce shaiɗan musulmi ne, ka kafirta da ijma'in malaman duniya. Idan ka ce shaiɗan ba mai saɓani, kaga dai banza ce, bala'i, wato ba abun ƙwarai ba ne, amma sai kai ka wuta. Idan ka ƙaryata ka ce babu shaiɗan, ka zama kafiri da Alƙur'ani ka ƙaryata. Idan ka ce ba mai saɓo ba ne ka ba, ka kafirta. Idan ka ce shaiɗan ba kafiri ba ne, ka kafirta ijma'a. Ijma'i ne na malaman duniya, ya kai ɗan tatsi ne, ba in ka ga dama ba ne. Ko ka yi musuluncin da ke ɗauki da wannan aƙidar, haka malaman duniya suka haɗa kai, ba wanda ya saɓani. Da ka zo da naka saɓanin, sai mu ce ka ajiye shi, ka taho mai musulunci tare da kai wanda ke ɗauke da wannan aƙidar in kana yi. Idan ba ka yi, ka tahiyarka, ka bar mana addinin mu, muna yi haka. Wa anna kulla ma fil Qur'ani haqq. Ijma'i na gaba, cewa duk abin da ke cikin Alƙur'ani gaskiya ne. Kaga magana cewa shaidan cikin Alƙur'ani zancen yake, aljannu cikin Alƙur'ani yake, Annabi Isa baya da uba cikin Alƙur'ani yake, Annabi Musa yana da sanda cikin Alƙur'ani, gaya nan, gaya nan. Wa kai tsaman duk karatun ne ya shahi 'yan tatsi ne ai. Wa anna kulla ma fil Qur'ani haqq. Ijma'i ne na malaman duniya cewa duk abin da ke cikin Alƙur'ani gaskiya ne. Wa anna man zada fihi harfan min ghairi qira'at marwiya al-mahfuza. Duk wanda ya ƙara baƙi guda ɗaya tak, in dai ba irin ƙari na bambancin ƙira'o'i ba sanannu hardatattu. Almanƙula naƙal kafa, wanda aka naƙalto su, aka ruwaito su naƙalta mutawatira da duk musulmin duniya sun yarda ba. Au naqasa, ko ka ƙara ko ka rage baƙi guda, minhu harfan, au baddala, ko ka sauya wani baƙi, kamar ka cire dal, dalun ka sa ra'un misali. Au harfan, ko ka baddala minhu harfan makana harf, ka cire wani harfi ka sa wani baƙi a wurin shi. Wa qad qamat alaihi alhujja, kuma aka tsaida hujja a kansa, annahu min alqur'ani, ka ce wannan baƙin da ka cire yana cikin Alqur'ani, ka sa wani. To fatamada, in ya ci gaba bai yarda ba da hujja da aka tsaida mai, ya tuba. Muta'ammidan, ya ci gaba da dogewa da gangan na rage wani baki ko ƙara wani baki ko sauya wani baki a wurin wani baki. Wato likulli dalika aliman bi annahu bi khilafi ma fa'ala. Bayan ya sani abin da ya aikata saɓanin abin da malaman duniya suke a kai ne, fa innahu kafir. To haƙiƙa shi ya zama kafiri. Da haka waɗannan mu masu karanta littafan nan da kai ɗan tatsi ne kake gani, mun hika sanin matsayin Alƙur'ani, mun hika jin tsoron taɓa Alƙur'ani. Da haka mu muna bisan tahiya ce ta wanda duk ya fasarta Alƙur'ani da ra'ayinsa ya zaɓi gidan wuta ranar alƙiyama. Mu a haka muke tahiya. Kai ɗan tatsi ne kake cewa wai kai ne mai Alƙur'ani, kaman yaya? Wato ittifaqi na gaba, wattafaqu annahu mudh mata an-nabi sallallahu alaihi wasallama faqad inqata'a al-wahyu wa kamula ad-dinu wastaqarra, wa annahu la yahillu li ahadin an yazida shay'an min ra'yihi bighayri istidlal minhu, wa la yanqusu minhu shay'an, wa la yubaddilu shay'an makana shay'in, wa la an yuhditha shari'atan, wa anna man fa'ala dhalika kafir. Ɗan tatsi ne. Malaman duniya sun yi ittifaki, sun yi ijma'i. Cewa tun lokacin da annabin rahama ya bar duniya, faqad inqata'a al-wahyu, to haƙiƙa hada harfin tahqiq, haƙiƙa wahayi ya yanke. Wannan aƙida tana da alaƙar ɗan tatsi ne, ‘yan tatsi ne na nan suna da sabin annabawa yanzu. Alhali kuma ittifaki ne wahayi ya yanke, suna nan. Ya shahi ‘yan ɗariƙu.
'Yan ɗariƙu na da aƙidan cewa Salatul Fati wato mala'ika ya kawo ta daga wajen Allah. Kenan kaga wahayi ne kenan. Wato fi sahifatin min nur, a cikin takardan haske. To da haka wannan duka saɓanin ijima'i ne. Duk wanda ya ce ana iya yin wani wahayi daga baya, daga wajen Allah, bayan annabin rahama ya bar duniya, to ijima'i ne na babu wahayi. Yana nan cikin littafin Ashifa, ya ku 'yan ɗariƙu. Ashifa dai wannan ta Imamu Qadi Iyad. Ya faɗa cewa duk wanda ya ce ana mai wahayi, fa in lam yadda'in nubuwata, ko da bai raya cewa shi annabi ba ne, ko da cewa ai wahayin nashi na ilhama ne ba na annabtaka ba ne ba, kafir, ya kafirta bi ijma'a. To ijma'i ne na malaman duniya, tun da annabin rahama ya bar duniya, to daga ran nan wahayi ya yanke. Wanda ya raya cewa ana mai wahayi ko bai ce ba shi annabi ne, yana nan, wato Imamu Qadi ya ce abin da malamai duniya suke akai ya kafirta. Malaman duniya sun yi ijma'a akan wa kamula dinu, kuma tura da annabin rahama ya bar duniya addini ya cika. Da haka wastaqarra, kuma ya tabbata, ba a ƙarawa ba a rage, ya kai ɗan tatsini. Inda ake salloli guda biyar da raka'o'insu haka ne, ba a ƙarawa ba a rage, ɗan tatsini. Yanda ake aikin hajji a Makka da ɗawafi da sauransu haka wastaqarra, haka abin ya tabbata, ba ƙari ba rage. Da haka kamular dinu, ɗan tatsi ne. Zaka yanda ake wa'azin Ramadana cikin watan Ramadana, ba sai watan zahi ba, wata na tara, haka yake, haka ya tabbata. Da abin da musulmi addini yake tun lokacin annabin rahama, addini ya cika, ɗan tatsi ne, ba ka da izinin ƙirƙiro yin aikin haji Zandar ko Maraɗi. Kamular dini wastaqarra, Makka ne ake yi, ba a yi Zandar da Maraɗi. Wa annahu, kuma da al'amarin yake na addini, addini yana da dokoki, ɗan tatsi ne, yana da tsari. Ba za a bar addini a wargaje ba ku ɓata shi, ɗan tatsi ne. Dan kana jahili baka sani ba, addini tsari ke gare ai. Wa annahu la yahillu li ahadin an yazida shay'an min ra'ayi. Kai ne baka sani ba, bai halitta ga wani mutum guda ɗaya ƙara wani abu ko kaɗan da ra'ayin shi. Da ka zo da wani abu baƙo cikin musulunci sai mu ce ina ka samu? Malaman duniya sun san da shi, addini fa sananne ne, ba ka da ikon ragiya, ba ka da ikon ƙarawa, ɗan tatsi ne. Da ka zo da cewa sallah wai raka'a guda ce ko sujada guda ce, sai mu ce ina ka zo, wa ya kawo, ya aka yi ka zo da shi, wa ya saka, wa ya karantar da kai raka'a guda ke ko sujada, ina ka samu? Musulunci wa yana da tsari. Sallan nan da ake da raka'o'inta da ka ganta, wato kamula dini wastaqarra, bai halitta ka ƙara ko ka rage, ɗan tatsi ne. Wato dole sai ka kawo dalili, ka zo da abu dole ka zo istidlalan, sai ka kawo dalili. Wala yanqus minhu shay'a, baka da ikon rage wani abu cikin addini. Wala yubaddila shay'a, baka da ikon sake wani abu cikin addini. Ijma'i ne, ittifaqi ne, ɗan tatsi ne. Wala yubaddil. Waɗanda suka ce babu sallah babu azumi wai dokoki ne. Wala yubaddil ad-din. Ijma'i ne, baka da ikon sauyawa daga sallah mai ruku'i da sujada, ka ce sujada guda ce ka baddala. Baka da izinin cewa ba sallah ba azumi wai dokoki ne. Baka da izinin ai sauyawa ka maida dokoki, ɗan tatsi ne. Ko dai ka yi musulunci da akwai sallah da azumi yanda musulmai ke yi, ko ka bar mana addininmu. Mu mun yarda haka yake, yana da dokoki na duniya, yana da tsari, yana da dokoki.
Ko ka yi musulunci yanda yake, ko ka tahiyar ka, ba ka da ikon ka baddala mana ka sake, ya kai ɗan tatsi ne. Wala yubaddala shay'an makana shay. Ijma'i ne, ba mai ikon sauya wani abu a wurin wani abu, shi kawo wani abu ya cire wannan ya sauya, ko ya sauya shi daga kaza ya maida shi kaza. Wala an yuhadditha shari'a, wala an yuhadditha shari'a. Ba ka da izinin ƙirƙiro wata shari'a, ya kai ɗan tatsi ne. Kamar ‘yan tatsi ne ta kai suna ƙirƙiro sallah sabuwa, azumi sabo, aikin hajji sabo sun ƙirƙiro, yanzu har suna aikin hajji Zandar ko Maraɗi. Ba ka da izini. Kai ta kai hada ma ƙirƙiro annabtaka, suna da sabin annabawa da suka zo da su. To ai ba ka da izinin ƙirƙiro wata shari'a ai. Wai da mu mun aza suna ƙoƙarin kiyayewa ne addini ka ɓata. Wurin ƙoƙarin tsarkake addini ne har suka ce a daina amma aje hadisai da a tsaya ga Alƙur'ani. Ashe a'a, ba manufarsu kenan ba. Sai suka kama sauya fasarar Alƙur'anin, su ma suna zuwa da nasu sabon abubuwa. Suka sauya ma Alƙur'ani fasara gaba ɗaya. Na'am, ashe kora annabi ne kuke yi, ku ku zo yanzu ku ne za ku abin nan, za ku zama madadin annabi. Ashe addini ne kuke nuhin ku sake, ba kuna nuhin kar a ɓata mana shi asalin addinin ba ne? To da haka ba ka da izinin sauyawa. Wa anna man fa'ala zalika kafir. Ijma'i ne waɗannan abin da duk muka ambato, duk wanda ya sauya guda ɗaya, duk wanda ya aikata guda ɗaya tak, to kuma ijma'i ne shi kafiri ne. Da haka addini tsari ke gare, ba kamar yadda 'yan tatsi ne suke tsammani ba.